Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Bayan wasu watanni, zaman lafiya ne sosai ke gudana a duka gidajen. Yayin da Safira ke kula da cikinta wanda ke watanni 9 da sati 1, ta haɗa kayan haihuwa don yanzu kawai shi suke jira. Da zarar ana zaune, idan ta ɗan gyara zama, Saif zai fara tambayar ta ko lafiya? Haka kuma duk girman cikinta bai hana ta kulawa da Namir ba, wanda yanzu yake wurinta. Sai ya fara kuka za ta kira Rauda a waya ta zo ta bashi nono ta koma. Abin har mamaki yake bawa Hashim, inda ya ce ana yaye shi zai damƙa wa Safirar shi. Haris sai wani tarairayar Janna yake yi. Tana yin can zai yi, shi ma yana yin can za ta yi. Kamar wasu tattabaru haka suka koma saboda tsabar ƙaunar junansu. Idan an zo wurin Ammar da Falmata kuwa, su ne ƙarshen soyayya, wato Romeo da Juliet. Yanda suke ƙaunar junansu ya sa ko a gaban su Daɗi ba sa ɓoyewa. Wata ranar Juma'a da daddare Lebo ya kama Safira, inda Saif ya ɗauke ta. Sagir na ya yi driving ɗinsu zuwa asibitin da ke kusa da su. Ana zuwa ko suka karɓe ta. Ya samu waje ya zauna yana ta addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Awa 2 baya, nurse ta fito riƙe da yaro a hannunta ta nufo Saif. Ya miƙe tsaye da sauri yana leƙa fuskar yaron. Nurse ɗin ta ce, "Baby girl." Wani murmushi ne ya kubuce masa. Ya kalli nurse ɗin yana faɗin, "Safira fa?" "Ana gyara ta ne, ita ma lafiya." Ya sauke numfashi ya karɓi yarinyar yana rungume ta ƙirjinsa, ya sumbaci goshinta. Ya karanto mata kiran sallah sannan ya raɗa mata suna. Wayarsa ya ciro ya yi snapping fuskar yarinyar ya tura a WhatsApp group ɗin family sannan ya kashe datarsa. Sagir ne ya matso yana faɗin, "Congratulations, sir." "Thank you," ya faɗa cike da murna da farin cikin da ba zai misaltu ba. Bayan wasu awanni ana falo sai raha ake yi, su mama da Umma duk sun iso. Saif ya ƙi ya bawa su mama yarinyar, a cewarsa wai za su saka ta yi ƙiwa ne. Sai da yarinyar ta fara kuka sannan ya matso kusa da Safira yana faɗin, "Ki ciro madarar mu ki bata ta sha, kin ji?" Umma ta saki baki. Kunya ce kam ta kama Safira jin wai madarar mu irin yana sha ɗin nan. Hashim ne ya yi masa dariya yana faɗin, "Kai kuwa ko kunya babu?" Tsaki yayi tare da faɗin, "To ina ruwanka?" Sannan ya ci gaba da cewa, "Akwai masu sanya idanu a nan, tashi mu shiga ciki ki bata abincin." Umma ta ce, "Saif, ashe baka da kunya? Ka ƙyale yar mutane a nan mana, da gajiyar naƙuda za ta ji koko da damuwarka." "Umma, yarinyar kuka take fa," ya faɗa yana wani ɓata rai. Safira ta karɓe ta tana tashi ta nufi ɗakinta. Mama ta mara mata baya. Saif ya miƙe zai je, Haris ya jawo shi yana faɗin, "Ai ana barin halakko don kunya, idan kuma halal ɗin na mutum ne fa?" Ya buge hannunsa ya shige cikin ɗakin. A ɗakin kuwa sai Safira za ta ba wa yarinyar mama ta sha sai ta cire saboda wai zafi yake mata. Yarinyar kuwa sai ta kwala ihu, ita ma Safiran sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi zafi." Mama har da yi mata masifa wai tana cewa ta bata amma ta ƙi. Ana haka Saif ya kuma shigowa ɗakin. Mama ta ce, "To ko kai zaka iya ne, ni kam ta ƙi." Ta tashi ta fice daga ɗakin ranta a ɓace. Saif ya zo ya zauna kusa da ita yana goge mata hawayen ya ce, "Wai yanzu akan shayarwar kike kuka?" "Wallahi zafi nake ji sosai." Ya ɗaga rigar jikinta sannan ya ajiye yarinyar da kyau. Ya saita bakinta akan nonon yana faɗin, "Ki yi shiru na minti kaɗan. Idan ta fara sha shi kenan fa." Gyaɗa masa kai ta yi tana jin zafi a lokacin da yarinyar ta fara sha sai kawai ta fashe da kuka tana kallon sa. Dariya ma ta bashi sai kawai ya ce mata, "Sorry." Da ƙyar da su ɗin goshi haka har yarinyar ta ƙoshi. Sannan ya cire nonon daga bakin yarinyar ya karɓe ta ya fita daga ɗakin. Haka kullum sai an yi rigima da Safira kafin take shayar da yarinyar. Ranar suna yarinya ta ci sunan Umma, wato Amina, suna kiranta da Mimi. Sosai Saif yake ba su kulawa. Duk da sun koma gidan Umma wai wankan jego, a kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Don zaman lafiya sai wanda ya ƙaru. Zumunci kan ba a magana don kusan kullum sai kowa ya duba ɗan uwansa. Daga kwana ya dawo sati, daga sati ya koma wata, har ya dawo shekara, shekara ya koma shekaru. Sai gashi a kwana a tashi yaran Safira guda uku, Mimu ce babba wacce shekarar ta 4, sai Ajuwa da Ajuwat wanda ‘yan biyu ne shekarar su 2, Hashim da Rauda kuma yaran su biyu, Namir da kuma Jawad. Haris da Janna kuma yaran su ɗaya wato Khalil wanda shekarar su 2.5 a duniya, Ammar da Falmata yarinyar su ɗaya wacce suke kira da Iftihal shekarar ta 2 da sati a duniya. An yi wa Mum ɗaurin rai da rai kamar yadda Saif ya yanke hukunci. Sauran kuma aka yi musu ɗaurin shekaru 2 wacce sake horuwa. Bafa yana zaman lafiya da matansa kuma su ma suna zaune lafiya. Sannan Saif ya mayar da su Nabila da Umar makaranta domin su sami ingantaccen ilimi. Saif ya fito da sauri hannunsa riƙe da ajuwa yana kiran Safira yana faɗin, "Matar, kina ina ne haka?" Fitowa ta yi daga ɗakinta tana gyara mayafin kanta. Ta yi kyau masha Allah. Ta koma cikakkiyar mace kuma uwa. Ta saki murmushi tana faɗin, Mai gidan, na gama, mu je ko? Ya sumbace ta a goshi, ta ɗauki Ajuwat suka fita, Mima na bin su a baya. Falon Dad suka je inda kowa da kowa yake. Suna tsaye, cameraman shi ma haka yana jiran su. Haka suka shigo da sallama aka amsa. Safira na faɗin, "A yi haƙuri, mun makara." Dad ya miƙa wa Mima hannu, ta zo ta ɗale jikinsa. Suka koma baya gefen su Ammar da su Janna, kowa yana dariya. Cameraman ya ɗaga kyamara yana ɗaukar su hoto. Suna ta faman dariya abinsu. Saif ya sumbaci Safira a kumatu yana faɗin, "Ina son ki matata, Allah ya bar mu tare har abada." Ta amsa da amin, abban Ajwad. Dad ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya dawwamar da farin ciki a ahalin nan." Kowa ya amsa da amin. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Baƙar Ƙauna, da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka bibi wannan littafin, musamman Mrs. Sharif Umma Amon da kuma Muna Abbas da kuma Maman Ummi Saudiya, sai kuma Fatima Sa'idu, da duk sauran waɗanda suka bibiye mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. A madadin Mujtaba Abrahaman da Khadija Bashir, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ki ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa. Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa. Cikin raina ki kadai nake rayi, da na same ki kin gaban shaye. Idan kika bar ni yanzu yaya zan yi? Komai za a ce mana kar ki duba. Da na ganki sai in ji na nishaɗi, da ba